أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Magadan Annabawa. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartawa. Akram kallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri kai tsaye za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu ɗora bahasinmu daga inda muka tsaya satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, a satin da ya gabata kuna mana karatu a hadisu sakalain, wanda ba ku kai gunda kuka dosa ba sai lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na'am, Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu a satin da ya gabata ya kasance ne game da abin da ya shahi hadisu sakalain.
Sakalain, na'am.
Kuma mun san cewa darussa daban-daban sun gabata game da wannan hadisi mai tarin albarka, wanda mun yi ishara cikin zaman da ya gabata kan cewa wannan hadisi yana daga cikin hadisai mafi muhimmanci waɗanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta dogara da su wurin tabbatar da marja'iyya na imamanci da kuma khalifanci da kuma marja'iyya na ilimi na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hadisi ya nuna mana karara kan cewa bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya kamata mutum ya riƙa kuma wanda zai ba shi kariya daga bata na hal abada shine Alkur'ani da kuma iyalan gidansa, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, Ahlul Bait alaihi salam.
sosan gaske
Wanda kuma mun tabbatar da wannan hadisi a cikin masadar na makaranta na Ahlus Sunna, inda ya tabbata kan cewa wannan hadisi a ɓangaren sanadi ya inganta. Hakanan a ɓangaren dilala ba abin da muke iya fahimta gare shi sai dai cewa lallai riko da Alkur'ani da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mahuta ga wannan al'umma, kuma shine abin da zai bata kariya daga bata. Kuma mun yi bayanai kan cewa shi wannan hadisin muna iya ya zamanto mun fahimci abubuwa da dama ta hanyar shi, kuma wanda yana nuna mawafakan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa makaranta ce wadda ta ɗoro akan asasin Alkur'ani da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma dukkan aƙidunsu suna ƙoƙari ta kowane hali ya zamanto sun tabbatar da su ta hanyar Alkur'ani da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa a wanda suke cewa misali aƙidun Shi'a Imamiyya Isna Ashariya sun saba da aƙidu na Ahlul Bait alaihi salam, to za mu ce musu banda aƙidan Shi'a Imamiyya bai saba ma aƙidan Ahlul Bait alaihi salam ba. Hakanan kuma bugu da ƙari Bai saba da Alkur'ani mai girma ba, kuma bai saba da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Saboda haka abu guda ne. In za ka karanta Alkur'ani, za ka samu aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, za ka karanta sunna Annabi haka nan, za ka karanta bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, haka za ka samu, babu wani saɓani, babu wani canji.
Na'am.
Saboda haka kuma shine abin da muke ƙoƙarin nuna ma al'umma kan cewa su fahimci wannan hanya, wannan tafarki, wannan haske na tafarki na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mahuta ga al'umma.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ta nan ne kawai za ta iya samun aminci game da abin da ya shahi addininta da kuma tunaninta da kuma makomanta.
Na'am.
To kuma wannan hadisi, kamar da muka yi ishara kan cewa yana daga cikin mafi muhimmancin hadisai masu tabbatar da imamanci da kuma halifanci da marja'iya na ilimi na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda muna ganin dun da yanda makarantu na salafiya, makaranta ta salafiya ta musamman wanda Ibn Taymiyyah yake jagoranta da kuma Muhammad bin Abdul Wahhab da wanda suka tai akan wannan karatu, suna ƙoƙarin nunawa kan cewa misali hadisu Sakalain misali bai da wani abin da ake iya fahimta kamar abin da ya shahi imamanci ko khalifanci, na'am, kamar yanda su 'yan Shi'a suke son su kwatanta.
Na'am. Na'am. Alaihi wassalam. Na'am. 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 Ba wani saƙo da yake ɗauke da shi haka na musamman. Na'am.
To wanda muka nuna cewa kamar sun saura su kaɗai a cikin wannan tunanin.
Na'am, saboda al'umma da dama sun fahimci.
Saboda na'am, saboda malamai na Ahlus sunna wanda suka cancanci wannan suna ɗin, tunda su sun zo sun yi musadaran wannan sunan, sun ɗauka cewa su ne Ahlus sunna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma malamai na Ahlus sunna, kamar yadda muka yi ishara zama wanda ya gabata, mun yi ishara kan maganan Taftazani wanda ya nuna lallai ga abin da yake ma'anan wannan hadisin, ga abin da yake lalle ba kawai yana nuhin ba lokacin da muke wannan raddin wannan shubha na cewa ai ba a ce ai tamassuki da Alkur'ani ba, da Ahlul Bait da Alkur'ani ne kawai aka umarni da ai tamassuki, kamar hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim, wanda kuma sun ba da ansa su kan kansu malaman sunna kan cewa lallai biyun duka ne ya kamata a yi tamassuki da su, kuma haka kowa yake fahimta ga wannan hadisi.
Na'am. Ga na'am. Na'am sosai. Da ahlul. Na'am. Sosan gaskiya.
Saboda haka su cikin wannan ishkal ɗin da wannan shubhan da suke ƙoƙarin su nisantar da mutane daga riko da Ahlul Bait ko su raba tsakanin Ahlul Bait da Alkur'ani ɓangaren abin da ya shafi riko da su, sun saura su kaɗai gaskiya cikin wannan shubhan nasu.
Alaihimus. Na'am.
Amma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da ma malaman sunna sun fahimci cewa lallai yana nufin yanda ya zama wajibi a yi tamassuki da Alkur'ani, haka ya zama wajibi a yi tamassuki da Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Alaihimussalam. Na'am.
Kuma sun yi bayani kan cewa misali ba wai wani abu ba ne ma'anan wannan, kamar yanda tana misali wani zai kasa fahimtar menene ma'anan riko da su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ko kuma meye ma'anan riko da shi Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
Sun yi bayanai daban-daban kan shi, wanda kuma ina ganin shi ma zaman da ya gabata mun yi ishara kan wannan.
Na'am.
Mun ambace sashen bayanai na malamai, misali kan bayanin shi Ibn Malik wanda ya zo a cikin Al-Mirqat fi Sharh al-Mishkat.
Na'am. Na'am. Kenan za su iya nuna mana kenan. Na'am.
To inda yake ban san tana yawa akwai matsalan nunawa, amma za mu ambaci littafi mai suna Al-Mirqat fi Sharh al-Mishkat a cikin mujalladi na 5 shahi na 600, wanda shi Ibn Malik yake ishara, Ibn Malik yake ishara yake cewa at-tamassuku bil kitab al'amalu bima fihi.
Na'am. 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 Na'am.
Tun tamassuki da Alkur'ani ba wani abu ne ma'anan shi illa aiki da abin da adda a ciki. Wa huwa al-i'timar bi awamirillahi wal intiha bi nawahihi.
Bai nawahihi. Na'am.
Mutum kenan ya zamanto ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala kuma ya nisanci hannun Allah subhanahu wata'ala. Sannan yake cewa ma'anar tamassuk bil itra muhabbatuhum wal ihtida bi hudahum wa siratihim.
Na'am.
Yake cewa ma'anan tamassuki kuma shine tamassuki da itra da Ahlul Bait alaihi wassalam shine ya zamanto kenan a so su, kuma ya zamanto an bi shiriyansu kuma an bi siransu.
Da ahlul bait kenan. Na'am. Na'am.
To kaga wannan malamai na sunna wanda su a ɓangaren salafiya suke ba, amma ga abin da suka fahimta game da wannan hadisin, cewa wannan hadisu sakalain kan cewa lalle ba mujarradin ai riko da Alkur'ani ba ne a bar Ahlul Bait kawai, zamanto Ahlul Bait kawai A tsaya a kan son su da kuma girmama su, shikenan, ba maganan biyayya.
Na'am. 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 Na'am, al'amari ya wuce haka nan.
Kenan ya wuce haka nan. So da muka yi la'akari da wasu hadisai kuma wanda suka yi bayani, kamar hadisin da ke cewa anal munzir wa antal had bika yahtadi al muhtadun min ba'di, wanda ya nuna kenan akwai maganan biyayya da kuma karɓan shari'a daga su Ahlul Bait alaihi wassalam, ba kawai mujarradin son su ba.
Na'am. Hadi, na'am. Muhtaduna min ba'di, na'am. Daga gare su. Alaihi salam.
Hakanan. Sannan kuma akwai shi ma wani malami daga cikin malaman sunna shi ma wanda ya ishara game da ma'anan tamassuki da Alkur'ani da kuma Ahlul Bait alaihi wassalam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Sharhul Aqidati Tahawiyya cikin shahi na 620 da 54.
Alaihi salam, na'am. Na'am.
Shi ma yana cewa Alhafizu Saqaf yana cewa wal muradu bil akhdhi bi alil bait wat tamassuki bihim huwa muhabbatuhum wal muhafaza ala hurmatihim wat ta'addubi ma'ahum wal iqtida' bi hadihim wa siratihim wal amalu bi riwayatihim wal i'timad ala ra'yihim wa maqalatihim wa ijtihadihim wa taqdimihim fi dhalika ala ghayrihim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gani wannan malamin na sunna kuma ga abin da suka fahimta kan hadisu sakalai ne kan cewa abin da ake nufi gaskiya da riko da Ahlul Bait kenan ba kawai mujarradin so ba ne, kamar yanda su makaranta na Ibn Taymiyyah suke ƙoƙarin ya zamanto kenan sun rawaja.
Na'am.
Yake cewa abin da ake nufi shine kenan son su wanda yake dama shi wajibi ne. Abin da ake buƙata kenan ga al'umma almawadda fil qurba, ya zamanto kenan ana wajibi ne son Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am. Na'am, su wajibi ne, na'am sosai.
Kenan son su da kuma kiyaye alfarmansu, sannan kuma da ladabtuwa tare da su, wato kenan kiyaye ladabi da kuma kyawun ɗabi'u game da su, sannan kuma da yin koyi da su a cikin shiriyansu, wato kenan karɓan shiriya kenan daga gare su, haka nan kuma yin koyi da su a cikin siransu.
Alfarmansu. Na'am. Na'am. Daga gare su, na'am.
Kaya kenan nan wurin kusan ma ba su bambanta su ba da koyi da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kan misali karɓan shiriya daga Annabi kuma koyi da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Hakanan su ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, haka nan da aiki da riwayoyinsu, kenan abin da suka ruwaito daga babanninsu, daga kakanninsu har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, aiki da wannan, sannan da itimadi akan ra'ayinsu, tun kenan mutum ya dogara da ra'ayinsu da kuma abin da suka faɗa, haka nan kuma da abin da suka yi ijtihadi wurin fahimtar shi shi ma, da kuma gabatar da su, magana ya yi muhimmanci, wa taqdimihim fi zalika ala ghairihim.
Na'am. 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 Sosai. To fa.
A wannan majalikin in an samu saɓani tsakanin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da kuma wasu daban, to dole a gabatar da su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Da waɗansu. Wannan maganan kaman tana da girma sosai.
Tana da girma sosai, kuma za mu iya ganin kamar ma wanda yake makaranta ce ta Ahlul Bait alaihi wassalam yake magana.
Sosan gaske.
To kaga kenan wanda ya nuna kenan su suna da marja'iyya na ilimi. Duk an samu saɓani suka gaya magana, wani ya gaya wani magana daban, to tasu ce ake gabatarwa.
Sosan gaske. To tasu ita ce tafi. Na'am.
To kuma wannan magana tana da, kamar da muka faɗa kan cewa yanzu idan za mu aiki da waga maganan, to za mu koma tun farko bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk wani saɓani da aka samu tsakanin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da wasu mutane, to dole ya zamanto an gabatar da maganansu.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Da waɗansu mutane.
Tun daga ƙadiyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, matsalan abin da ya shahi nan gadonta, ƙadiyan Fadak,
Na'am. Salamullahi ala maulati. Yanda aka yi mu'amala da ita, na'am.
dole ya zamanto kenan ra'ayinta dole a nan wurin shine za a gabatar, shine shari'a.
Shine.
To wannan ya nuna mana kenan lallai Ahlul Bait alaihi wassalam sun hita daban a cikin al'umma, kuma lallai su ne kawai zamanto kenan mutum zai samu natsuwa idan ya karɓi addini daga gare su. Kuma wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sha ishara a wurare daban-daban, kuma yake tabbatar da cewa lallai su iyalan gidan shi su ne kenan mahuta a bayan shi, kuma su ne wanda suke da mas'uliyan kare wannan addini da kuma kiyaye shi daga dukkan wani taharifi wanda maƙiya addinin ko kuma wanda suka jahilce shi suke iya kawo a cikin shi.
Na'am. Na'am. Addini, na'am. Na'am.
To kuma shine wannan shine ma'anan cewa addinin nan zai dawwama kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi har zuwa tashin alkiyama.
Mhm. Alaihi. Alƙiyama, na'am.
Saboda me? Saboda kowane zamani dole za a samu daga cikin limamai na shari'a na Ahlul Bait alaihi wassalam wanda suke kare dukkan wani abin da ya shahi inhirafi da sakin hanya da kuma canje-canje da khurafat, suke kare shi daga shi ainihin wannan addini ɗin.
Wani mai shiryarwa. Mhm. Alaihi salam. Mhm. Na'am.
To haka nan za mu iya ganin akwai shi ma abin da ɗaya daga cikin shi ma malaman sunna shi ma ya ambace shi a cikin Dirasatul Labib, ma littafin sunna ne na Sheikh Muhammad Amin, a shahi na 232.
Mhm. Na'am. Na'am.
Shi ma abin da yake cewa fahamalna qawlahu udhakkirukumullah ala mubalagati tathlith fihi ala tadhkir bitamassuki bihim والردع عن عدم الاعتداد بأقوالهم وأعمالهم وأحوالهم وفتياهم وعدم الأخذ بمذهبهم.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Yake cewa mu abin da muka fahimta game da maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin hadithu Thaqalain wanda ya zo a cikin riwayar Muslim, inda yake cewa uzakkirukumullah fi ahli baiti.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Kusan sau uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaita wannan kalma ɗin, uzakkirukumullah fi ahli baiti.
Alaihi wa alihi. Mhm.
Yace abin da muka fahimta kuma haka muka fassara wannan magana na manzo sallallahu alaihi wasallam kan cewa wannan mubalagar da ya ambaci wannan ibara ɗin sau uku, na'am, na yana tunatar da al'umma game da shi ne ke ala tazkir bit tamassuki bihim.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sau uku na maimaita ta. Na'am. Na'am.
Kaga wanda ya nuna kenan su ma ana tamassuki da su, sabanin fikira na Ibn Taymiyyah da kuma mabiyan shi wanda suka fahimci a kawai Qur'ani ne za a yi tamassuki da shi, amma Ahlul Bait kawai son su za a yi.
Da su ne, na'am. Taimiyya, na'am. Mhm. Na'am.
Cikin Allah subhanahu wata'ala, manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi tunatar wanda yake kan ce ai tamassuki da su da kuma tsawatar wanda yake yi akan rashin kula da banganunsu da kuma rashin aiki da rashin kula da ayyukansu da kuma ahwalikinsu da kuma fatowinsu da kuma rashin riko da mazhabansu.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Shine abin da annabi yake nan yana tunatarwa akai, kuma yake nan lokaci guda kuma yana hannunka mai sanda game da
Na'am. Kenan duk masu son tsira da rabauta dole sai sun yi riko da Ahlul Bait alaihimus salam.
na'am, sai sun riko da mazhaban Ahlul Bait alaihi wassalam.
Alaihimus salam, na'am.
Kuma shine abin da annabi yake son ya faɗa cikin wannan ukuntawan da ya yi cikin wannan ibara.
Na'am.
Ina tunatar da ku game da iyalan gidana.
Mhm.
Sannan kuma da isharan da ya yi game da abin da ya shahi cewa su ba su rabu ba. Fa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd.
Na'am. Ya tare.
Shi ma ya nuna kenan akwai magana a lokacin da za a haɗu da manzo sallallahu alaihi wa sallam a wurin wannan tafki din.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Akwai magana wanda idan za mu alaƙantar da wannan bahasin da bahasin hadisul haud
Sosai. Na'am.
wanda ya nuna cewa bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam da yawa daga cikin sahabbai sun canza, sun tashi daga inda annabi ba su.
Sallallahu ta'ala alaihi wa Mhm, mhm. Daga inda manzo Allah ya ba su. Na'am.
Kuma wannan za su zo wurin tafki ɗin kuma sai zamanto wasu mala'iku sun ja su gehe.
A kauda su. Mhm. Mhm.
Shi annabi ya dinga cewa sahabbai na, sahabbai na za a da su, ce ai baka san me suka yi ba a bayanka.
Mhm. Mhm.
Sun canza,
Musanya.
sun musanya, sun jirkita addinin ba akan abin da ka ba su ba suka mutu.
Mm. Mhm.
Akan wannan asasin za su kaga kenan magana da annabi yake cewa cikin wani hadisi da muka karanta na ɓangaren sunanun nisa'i, inda yake cewa game da iyalan gidan shi da kuma Alkur'ani, yana cewa fanzuru kaifa takhlufuni fihima.
Mhm. To, khalifuni fihi. Na'am.
Ku duba ku gani ya za ku maye mini a cikin wannan al'amura guda biyu. Wato kenan yana jiran ya ga nata'ijikin ayyukan su ran tashi alƙiyama.
Na'am.
Kenan zai caje su da cewa ya suka kiyaye hurumin waɗannan al'amura guda biyu, ya suka sauke mas'uliyan waɗannan al'amura guda biyu.
Mhm. Waɗannan nauyi biyu da manzon Allah ya bar musu.
Na'am, na'am. Dole kenan akwai magana.
Mhm.
To wannan gaskiya yana nuna mana kan cewa duk mutumin da ya damu da wannan hadisin, gaskiya ma'anan shi shine ya damu da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya damu da Yanayin da zai samu kanshi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya caje shi game da Alkur'ani da iyalan gidan shi yaye da su.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. To fa.
Kuma ba shakka kamar da hadisul haud ya nuni kan cewa lallai za a ja wasu daga ba za su sha wannan.
Dole wasu za a hana su.
Na'am, ko hadisin da ya ishara kan cewa Imam Ali alayhi salam shine yake shayarwa.
Mhm. Alaihi salam. Mhm.
Saboda haka duk wani wanda yake munafiki dole zai zamanto kenan ba zai sha ruwan wannan tafki din ba.
Sha wannan ruwan ba, na'am. Mhm, mhm.
To kuma kadiyan cewa shine mai raba aljanna da wuta zai iya alakantu da wannan hadisi da muke bayani akan shi.
Salamullahi alaihi. Mhm. Na'am.
Kenan al'amari na mas'uliya, kuma al'amarin yana da haɗari sosan gaske.
Mhm.
Wajibi ne kowane musulmi ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya yi imtisali da wasiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ga cewa ya yi riko da shi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm.
Saboda shi ne abu na ƙarshe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana ma al'umman shi kamin ya bar duniya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Shi ne kuma ran kiyama abin da zai tambaye su.
Na'am.
Ya kuka kasance tare da Alkur'ani da kuma iyalan gidana? Ya kuka kiyaye haƙoƙin waɗannan al'amuran guda biyu?
Mhm.
Dole mutane suna buƙatan su sai zamanto sun ba da ansa a kan shi. To kaga wannan duk yake nuna mana gaskiya tafarki na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam shine tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, shine tafarkin manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma shine tafarki na Ahlul Bait alaihimus salam.
Sosan gaske. Ahlul Bait alaihim salam. Sallallahu alaihi. Mhm.
Saboda haka su waɗanda suka yi riko da wannan hanya gaskiya suna da hujja ƙwaƙƙwara da kuma dalili ingantacce wanda yake nuna abin da suke a kai shine sahihi kuma shine ya inganta.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kuma ba su da damuwa kan cewa misali ka a ce misali ba kan shari'a suke ba.
Na'am. Tun da gashi ai wasiyar manzon Allah ce ma.
Ma daman su ga na'am, hadisin gashi ya inganta kuma al'amuran da aka ce a riko da su ayyanannu ne, an san su.
Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda haka abin da zai rage kawai in ma mutum zai iya samun matsala ɓangaren abin da ya shahi ayyukan shi na alkhairi ko ayyukan shi na sharri.
Na'am. Na'am.
Kenan wurin ya kamata ya zamanto kenan mutum ya kiyaye bayan tamassuki da Alkur'ani da sunna da Ahlul Bait alaihimus salam.
Da Ahlul Bait ya san salam. Na'am.
To dole ya zamanto kuma ɓangaren abin da ya shahi koyi da su, tunda cikin bayanan da muka yi ko bayanan da su malamai suka ishara kan cewa koyi da su da kuma siransu ya nuna kenan misali mutum ba zai dogara ba da cewa misali shi ai tun da yanzu ya kama hanya na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, saboda haka shi kenan ya ga dama ya je misali shine ƙarya, shine cin amanan mutane, shine zalunci da sauransu, ce na'am, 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 wannan bai samun shiga gaskiya.
Sosai. Bait shi kenan ya ƙare. Na'am. Na'am. Yana tunanin cewa Ahlul Bait za su cice shi. Na'am.
Tunda su kan gansu a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam sun yi bayanai daban-daban kan wannan, kan cewa bai yiwuwa mu bi Allah ya zamanto kenan ko kuma ku zo misali da sanmu ya zamanto kawai shi kenan ba ku bi Allah ba kuma ku ce kenan kun fi mu gata kenan haka ne.
Na'am. Mhm. Kuma ba ku bi Allah ba. Na'am. Tabbas haka ne.
To ka gani, saboda haka dole wannan janibi yana buƙatan kenan mutum ya yi ri'ayan taqwa da kuma kyawun ɗabi'u bayan ya yi tamassuki da Alkur'ani da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kenan zuwa nan za mu iya ganin kenan kulasan abin da ya gabata na bahasin da muka yi.
Mhm. Na'am.
Zuwa nan wurin kenan za mu iya ganin mun iya tabbatar da ingancin wannan hadisin da kuma ma'anan shi da kuma abubuwan da muke fahimta kan shi da saƙon da yake ɗauke da shi da kuma kore shubuhohin masu shubha akan wannan hadisin da kuma bijiro da malamai, bayanan malamai na sunna wanda suka yi game da wannan hadisin wanda yake ƙara akkada abin da su makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suka tai akai.
Na'am. Na'am. Da kuma saƙon da yake ɗauke da shi. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
To sai ɓangaren abin da ya shahe tunda shubuhohinsu ba ƙariya suke ba.
Ba su ƙarewa. Na'am.
Malaman kun ba su gajiya da ba da ansa kan abin da suke bijirwa da shi.
Na'am. Mhm.
Suna cewa misali abin da akwai hadisi wanda ya zo cikin littafai wanda kuma ya shahara a bakin mutane amma hakikatan bai inganta ba.
Na'am. Wanda ita ce tambayan da na so in yi muku na kitaballahi wa sunnati.
Aha. Wa sunnati yawa.
Wanda kusan wannan shine hadisin da yake yawo ga bakin mafi yawancin mutane.
To na'am, na'am. Sosai.
Na'am.
Kuma za ka ji cewa musamman su wanda suke makaranta ta salafiya, ta nan kana iya gane irin ƙullin da adda ko cikin wannan al'amarin.
Sosai. Mhm.
Saboda makaranta ce ta Umayyawa Kuma an san su da adawa da Ahlul Bait alaihimus salam.
Sosai. Da Ahlul Bait alaihimus salam, na'am.
Saboda haka duk wani abin da zai nuna falala na Ahlul Bait alaihimus salam, dole za su kawo abin da ya saba da shi kuma su ce bai inganta ba.
Alaihimus
Kuma abin da suka yi ta yi kenan. To za mu iya gani Ibn Taymiyyah da mabiyan shi, ba ma misali mabiya Ahlul Bait ba, su kan kansu Ahlul Bait alaihimus salam ba su hita ba daga sharace-sharacen shi.
Na'am. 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 Sosai.
Misali ya taɓa iyalan gidan Annabi, har ma wasu sashen sahabbai.
Na'am.
Sannan kuma wasu maganganu da yake suna abin da nuna jahiltan shi da Allah subhanahu wa ta'ala da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To kaga kenan wanda bai bar ma waɗannan ba, dan ya zo ya magana kan mabiya na ba wani abu, ba wani sabon abu ba ne.
Ahlul Bait, wannan ba wani abu ba ne.
To saboda haka za ka samu kenan daga cikin abubuwan da suka bijiro da shi, suka ce ai akwai hadisi wanda ya ce kitabullah wa sunnati.
Na'am.
Yasa mafiya za ka samu ko wasu ƙungiyoyin su ma za ka suna ce misali ƙungiya ta kitabu wa sunna misali.
Na'am.
Irin wannan kaman ya yi shahara a bakin mutane, yana da wahala ka ji mutum ya ce maka ya ji wannan hadisi na kitabullah wa itrati ahla bait.
Na'am. Kitabullah wa itrati. Na'am. In ba wannan jawi da ya canza ba.
Alhali in dai ba wannan jawabin ba, irin wannan bayanan da suke bijirowa, wani zai ce shi bai taɓa jin wannan ba.
Na'am. Sosan gaske ne. To afuwan malam, kafin mu shiga cikin wannan hadisi, ana nuna mana lokacin tafiya hutu yayi, wanda muka dawo insha Allah sai ya zama to za mu maza.
Na? Insha Allah. Okay. Na'am. Insha Allah.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kun fara mana karatu akan hadis kitaballahi wa sunnati. Na'am, to sai muka je hutu. Bismillah kuma malam.
Haka ne. Kenan kamar yadda muka yi ishara, suna ƙoƙarin cewa kitabullah wa sunnati shi yayi shahara.
Na'am, akar makalla. Sosai, shine mashahuri.
Saboda haka kuma kana iya gane cewa wani lokaci da gangan ne aka shaharantar da wannan hadisin akan hisabin wancan hadisin wanda ya inganta, hadisu sakalain.
Na'am. Na'am.
Da yawa za ka samu cewa in kai musu magana hadisu sakalain ba su sani ba.
Na'am.
Kuma game da abin da ya shaye Ahlul Bait, da yawa an ka tambaye su su wane ne Ahlul Bait. Kamar zuwa wannan shi wannan malamin sunna Sheikh Muhammad Amin, wanda yake ishara kan cewa tamassuki da su yana nufin kenan koyi da su da kuma koyi da siransu da abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am.
Da yawa ba su san su ma, balantana ya zamanto su yi koyi da su.
Bale sun yi koyi da su ma.
To kuma da gangan ne aka yi ƙoƙarin ruhe su, ya zamanto an gwada wasu mutane daban wanda ba su ba ne abin a riƙa.
Sosai.
Saboda haka suka yi ƙoƙarin ya haɗa wannan hadisi na kitabullah wa sunnati.
Na'am.
Wanda za mu iya ga kenan akwai maganganu na malamai daban-daban kan wannan hadisin. Kuma duk da lafzozin da ya zo da shi daban-daban, za mu iya ganin misali hadisin na farko dai ɓangaren abin da ya shahi sanadin shi.
Na'am. Na'am.
Sanadin hadisi yana da rauni saboda hadisi ne mursal.
Na'am.
Ko cikin Muwatta Malik wanda ya rawaito cewa balagahu, maganin abin hadisi ya iso masa, wanda sanadin hadisin.
Na'am. To kuma bai faɗi suwa ga wa ya zo ba bale.
Na'am, na'am.
Na'am.
To kaga bai yiwuwa ya zamanto ire-iren waɗannan hadisan sun tsaya gaban hadisu saƙalain wanda shi ya wuce ma haddi na tawatur.
Na'am.
Wanda yake nuna kenan da yawa daga cikin sahabbai sun rawaito shi, da yawa daga cikin a'lam na malaman sunna da shi'a sun rawaito shi, haka nan kuma sun inganta shi.
Sosai. Na'am.
Amma hadisi kitabullah wa sunnati akwai matsala cikin sanadin shi.
Na'am.
Sannan in muka zo a dilalan shi ma, shi ma za ga cewa akwai matsala.
Na'am.
Ana akwai matsaloli sosan gaske, don akwai tambayoyi da dama wanda ba a iya samun ansan su idan in abin a ce misali a bijiro da su.
Na'am. Sosai.
To alal misali kaman lokacin maganan hana rubuta sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. In dai da gaske ne misali manzo Allah ya ce kitabullah wa sunnati, ina maganan kuma da na hana rubuta sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam?
Sallallahu alaihi wa sallam. Kuma tambaya ce.
Ne tambaya ne, dole su ba da ansa.
Tunda da sunnati kuma gashi an hana rubutawa.
An hana rubuta sunna ɗin.
To wace sunnan kenan?
To ka gani. Sannan da an sarraha ma kan cewa hasbuna kitabullah.
Na'am.
To ina maganan sunna nan wurin shi ma?
To shi kuma wanda ya ce hasbuna kitabullah kenan a nan kenan shi ya kauce ma wannan wasiyan manzo Allah.
Ya kauce ma in ya tabbata.
Eh, na'am.
Ka gani? To kaga kenan duk tambayoyi ne wanda gaskiya ba a samu ansan su. Sannan kuma musamman irin babu aminci a cikin misali sunna ɗin, babu aminci in dai ba tare da jagororin addini ba, babu aminci.
Na'am. Sosai.
Ko lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ai manzon Allah ne ake bi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Saboda tun lokacin shi ake masa ƙarya.
Mhm.
A ce ya ce bai ce ba. Ai hito magana kan cewa duk wanda ya yi min ƙarya to ya tanadi mazaunin shi a wuta.
Wannan shi a wuta, na'am. Mhm, mhm.
To wannan yana kenan ba dan manzon Allah yana nan ba, yana da wahala a iya gane misali abin da aka dasa na hadisi a ce ya ce.
To fa.
Na'am, wanda ya san Alkur'ani, abin mu kawo maganan bijiro da riwaya ga Kur'ani.
Na'am, kuma ya san ƙa'idar yadda za a haɗa.
Wanda ya san wannan ƙa'ida yanda za a yana iya zama tuna da.
Na'am. Mhm.
Amma dole ma'asumi shine tarjumanikin Alkur'ani da kuma sunna alaihi wassalam.
Dole ma. Salamullahi alaihim. Mhm. Mhm.
Saboda haka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan shi ma haka nan an masa ƙarya, an zuba hadisai da dama, ko wanda suka musulunta daga cikin Yahuda kuma sun zuba hadisai da wannan.
Na'am. Sosai. Sosai.
Duk wannan yana buƙatan bincike.
Mhm.
In aka ce misali a yi riƙo da shi, to da wanne ne? Na'am, mutum zai iya zuwa cewa malamai sun tattace sun hudda abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Na'am, wannan bahasi a mahallin shi.
Na'am. Mhm.
Amma a ƙarshe ana koma ne kenan zuwa ga mutane ba ga hadisan ba.
Sosai.
Eh mana.
Ba ga hadisan ba, lalle ga mutanen ne ake koma waɗanda suka yi aikin.
Ba ga hadisan ba, ga mutane ake komawa wanda suka yi aikin suka ce wannan ya inganta, wannan bai inganta ba.
Sosai. Na. Mhm.
To a nan wurin muna da bahasi da su kuma muna cewa to waɗanda suka fi kowa sanin me ya inganta da me bai inganta ba su ne ma'asumai.
Kuma su ya kamata a koma, hankali ma yana wajabta su ne.
Na'am, su ya kamata a koma ma. Kuma da duk dalilan da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani kan cewa a koma musu, wanda kuma bai ce a koma ma wani ba.
Alaihi wa alihi. Mhm.
Kamar in za mu dubi ma'anan hadisu sakalaini, wani ma'anan nashi kan cewa ya zo da ma'anan hasarƙin abin da za a riƙa kuma ba za a bace ba.
Na'am.
Kama abu biyu ne, Alkur'ani da iyalan gidan shi.
Na'am. Mhm.
Inda akwai wani abu daban wanda ba to da ya ambace shi.
Akwai na ukun su da ya ambace shi. Tabbas.
To wannan yana nuna mana kenan wani sannan da su bayanan malaman kan kansu na sunna wanda suka ce idan an samu saɓani tsakanin mazhabi na Ahlul Bait ko ra'ayi na Ahlul Bait dole nasu za a gabatar akan na wani.
Mhm. To fa.
Kaga dun kuma yana ƙara nuna kenan mu abin da muka yi riko da shi duk yanda aka yi shine daidai.
Shi ne daidai, na'am. Tunda har gashi waɗanda suke ɓangare ɗaya ba mabiyan Ahlul Baiti ba sun tabbatar da haka.
Na'am. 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 Sun tabbatar da haka. Kaga kenan mutum in ma tinƙaho zai misali ya ce yana bin wasu, muka duba sai mu ga wannan da yake bi ɗin almajirai na Ahlul Bait ko gaban Ahlul Bait su ba kowa ba ne.
Na'am. Sosai. Na'am.
To kaga kenan duk yana ƙara tabbatar mana wannan al'amarin.
Mhm.
To kenan mun ce mu ɗauki wannan hadisin na kitabullah wa sunnati, gaskiya irin waɗannan matsalolin za mu gamu da su a ciki, dole muna buƙatan wanda zai bayani.
Sosai.
To amma in ma a ce musallama kan cewa misali hadisin ya tabbata kuma ya inganta, to nan wurin bahasi zai zo kan cewa to ya za a yi zamanto kenan an haɗa tsakanin wannan hadisin kitabullah wa sunnati da kuma hadisu sakalain.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Dun da tambayoyin ba za su ƙare ba misali bai a kama ganin cewa misali lan yaftarika ɓangaren abin da ya shahi.
Na'am. Na'am. Sunan ba a ba su wannan garanti ba, na'am.
Na'am, na'am, babu. Saboda wasu ma sun assasa nasu sunna daban wanda kuma ya karo da na Annabi, kuma da kansu sun sarraha cewa bid'a ne.
Sosai. Na'am. Su kansu sun yadda.
Su ne farko wanda suka assasa wannan abin.
Na'am.
To kenan idan muka ce misali mun sallama tare da su, muka ce mu tai kan cewa hadisin ya inganta, ya za mu yi jam'u tsakanin, za mu ce babu karo tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
In za mu ɗauki usulubin na jam'u tsakanin ruwayoyi, za mu ce kenan babu tanaqud tsakanin wannan ruwayoyi guda biyu.
Ba inda suka ci karo da juna.
Na'am, saboda wannan yana wurin shi.
Na'am. Wannan yana gurin shi, wannan yana. Na'am.
To musamman ma shi za mu iya kenan ai ita sunna ɗin ko kuma ce kitabu wa sunna su ne suka yi umarni kuma a yi riƙo da Ahlul Bait.
To fa. Tunda shi manzon Allah shine sunnan.
Tunda na'am, tunda misali sunna Annabi suna cewa maganganun shi, ayyukan shi, taƙarir ɗin shi, kenan wannan dun takrirat ɗin shi wanda kenan su ne sunna.
Na'am. Na'am, ko aiki ne. Na'am. Na'am.
Wannan abun su ne sunna. Mu a wurin muna cewa su wannan ayyuka ɗin da kuma aqwal da taqarir na ma'sum wanda su a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam suna shiga ciki.
Na'am. Alaihimussalam. Mhm.
To kaga su dai suka umarni kuma da kamar yanzu hadisu sakalin Sunna ne ya umarni, tunda muna ba da Yawa.
Maganar manzo Allah ce. Na'am.
Tunda muna ƙoƙarin ba da ansa ma ne a cikin abin da muke cewa, wanda suke cewa imama ko kuma khalifanci bai da asali a sunna. Ta yana da asali da sunna.
Na'am. Sosai.
Inda Alkur'ani ya umarni da imamanci da khalifanci, hakanan shi ma ita ma sunna ta yi umarni da imamanci da khalifanci.
Haka ya umarni.
Sannan kuma ba asali ba, har rassa suna da, tunda don sun yi bayanin sharuɗansu, sharuɗan imamanci, sun yi bayanin sifofin imamanci da sauransu, da mawani ɗin abin nan imamanci, duk sun yi ishara kan shi.
Na'am. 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 Mhm. Da abubuwan da ya kamata imami ya keɓantu da su.
Da kuma na'am, da su kan kansu a ayanikin a'imma kan abin da ya sha misali adadinsu da sunayensu, duk sunna ya yi bayanin wannan.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
To wannan kenan ya nuna mana kenan babu karo tsakanin hadisin kitabullah wa sunnati da kuma kitabullah wa itrati, ko da mun sallama akan cewa ya inganta.
Sosan gaske. Da kuma kitabullah. Na'am.
Saboda haka kenan har yanzu muna mutalaban waɗanda, ko mu ce misali hadisu sakalai yana mutalaban waɗanda suka ce su kitabullah wa sunnati.
Sosai.
Yana ce musu to ku zo ku kama Ahlul Bait, ku zo ku yi riko da Ahlul Bait.
Mhm. Mhm.
In waƙan sun yi riko da wannan sunna ɗin kenan.
Sosai, in dai har za su riƙe sunnan.
Na'am, tunda mun ga misali ba su yi gaskiya ba, ko ma na gabansu misali wanda suka ce hasbuna kitabullah sun aje itirati ne gehe, kuma lokaci guda kuma sun aje sunnati.
Mhm. Mhm. Sun aje littafin Allah. Mhm. Na'am.
Da a ce misali sun aiki da sunnati ɗin, sunnati ɗin zai iya shirye da su zuwa ga Ahlul Bait alaihi salam, amma hakan bai faru ba.
Tabbas. Na'am.
Kaga wannan duk yana nuna mana akwai matsala cikin waɗannan makarantu wanda ba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba.
Sosan gaske. Mhm. Mhm.
Yana da wahala su iya ba da ansan waɗannan tambayoyi, kuma dole yana buƙatan kenan abin da yake mahuta shine zamanto mutum ya riƙo da magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam kawai sai ya huta.
Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
To tunda su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam sun fi kowa sanin Alkur'ani, sun fi kowa sanin sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wassalam. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma dole fifiko yana samun asali ne ta hanyar fifiko ɓangaren ilimi.
Sosai.
To kuma za mu ga kenan bayanan da Imam Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi akan Imam Ali alaihi salam: ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ana madinatul hikma wa aliyun babuha, a'lamukum Ali, aqdakum Ali.
Alaihi salam. Sallam. Mhm. Wa aliyun babuha. Na'am. Mhm. Kum Ali.
Da kansu sun sarraha kan cewa ya fi kowa sanin sunna na Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Saboda haka tun da ya fi kowa sani, kuma waƙa na tarihi ya nuna haka, su Ahlul Bait ba su taɓa tambayan wani abu game da, ba su taɓa tambayan wani ba game da sha'anin wannan addinin.
Shi ya fi cancanta da. Mhm.
Wannan ya nuna kenan su sun wadatu da mutane, amma mutane ba su wadatu da su ba.
Na'am. Su ne masanan addinin na gaske.
Na'am, amma mutane ba su wadatu da su ba.
Na'am.
A ko da yaushe mutane sun buƙace su, sun nemi sanin addini ta hanyar su, sun nemi shawarwarin su.
Mhm. Sosai. Na'am.
Amma wanda suka riƙe ragaman al'amura ba a kan haƙƙi ba, a ƙarshe sun kasa sanin da za su tai da mutane.
Mhm. Na'am.
Dole sai an dawo kan abin da ya shahi aƙida ne, kan abin da ya shahi hukunce-hukunce ne, kan abin da ya shahi idara ne.
Dole sai an koma musu. Mhm. Na'am.
Duk sai da suka komo Imam Ali alayhi salam, kuma yana ba su mahuta akan wannan.
Alaihi salam. Na'am.
To saboda haka ba shakka wannan hadisi, hadisu Sakalaini, shine inganta a sanadi, kuma shine dilalan shi yake bayyane ƙarara, kuma kowa na iya fahimtar abin da Annabi yake nuhi, kuma lallai shine mahuta.
Na'am. Mhm. Na'am.
Sannan kuma hadisin kitabullah wa sunnati yana da matsala a sanadin shi, sanadin na da rauni, hadisi ne mursal.
Na'am. Mhm.
Sannan kuma in a ce a yi munakasha cikin abin da ya shahi dilalan shi, shi ma akwai tambayoyin da ba a da ansan su.
Na'am. Sosan gaske.
Amma ko da an sallama kan cewa ya inganta, to za mu iya ganin kenan babu wani karo tsakanin su da hadisu Sakalain.
Mhm. Balma yana ƙarfafa abi sosai.
Na'am, yana umarni da a zo a bi Sakalain.
Mhm, mhm.
To wannan kenan game da abin da ya shahi sha'anin hadisu kitabullah wa sunnati.
Hadisu sunnati.
Kuma wannan kenan game da abin da ya shahi hadisu Sakalain.
Na'am. To akramakallah, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am. Ahsantum. Jazakumullah.
To da yake lokacin da muka yi bahasin hadisu Saƙalain, mun ga mafi dukkanin masadar ɗin da kuka nuna mana na ahli sunna ne.
Na'am.
To shi hadisu Saƙalain ko akwai shi a cikin makarantar Ahlul Bait alaihimus salam?
Na'am.
Na'am, lallai wannan tambaya taku tana da muhimmanci sosan gaske, kuma za mu iya cewa bahasin mu dama ya ɗoru akan wannan asasin cewa muna ƙoƙarin tabbatar da cewa aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya ko kuma aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ba ta saɓa ma aƙidun Ahlul Bait ba.
Na'am. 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 Ahlul Bait alaihimussalam, na'am.
Saɓanin abin da maƙiya wannan makaranta ɗin suke ƙoƙari ta kowane hali ya zamanto kenan sun yi haɗa cewa ai wani sabon addini ne, Ahlul Bait ma ba su tai kan wannan ba.
Na'am. To fa.
Kuma sun yi rubuce-rubuce da dama kan wannan, sun yi ƙoƙarin sa iyaka tsakanin mutane da mabiya na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Da.
Misali, su ba sun gwada ma mutane makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ba ne, kuma sun hana waɗanda suke son su gwada wannan makarantan su gwada.
Alaihimussalam.
Haka kenan a ƙarshe babu wani amfani cikin wannan al'amarin.
Na'am.
Tsaban ta'assubanci ne na mazhabanci, ba wai ana neman gaskiya ba ne ko kuma ana neman, na'am, shi ne kawai.
Na'am. Kawai su dai abin da suka riƙe shi suke karewa.
Ba su son wani kuma ya fahimci wani abu wanda ba wannan ba, balantana ya ba su ya koma ma wannan abin.
Na'am. Mhm. Na'am.
To saboda haka ɗaya daga cikin shubuhohin da suke bijirwa da shi kan cewa akwai bambanci tsakanin aƙidan Shi'a da kuma Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Alaihimussalam, na'am.
Amma wani lokaci suna ƙoƙarin su nuna cewa to su ai abu biyu ne suka haɗa.
Mhm.
Misali su ce su sun yi riƙo da sahabban da Ahlul Bait ɗin gaba ɗaya.
Na'am.
Amma su misali 'yan Shi'a ɗin kawai su Ahlul Bait ne suka yi riƙo da shi, suka ce ba ruwansu da sahabbai, kenan su akwai matsala ɓangaren su.
Ba su riƙe sahabbai. Na'am.
To sai mu ce musu bai yiwuwa mutum ya zamanto ya yi riƙo da abu guda biyu, ɗayan gaskiya ne ɗayan ɓata ne, ya ce duk ya yarda da su.
Na'am. Na'am. Sannan kuma su sahabbai ina suka samu dalili daga manzon Allah ko daga Ƙur'ani na cewa a riƙe su?
Na'am, na cewa a riƙe su.
Sosai.
Ka gani, wannan tambaya ne wanda za a wajjaha zuwa gare su, kuma suna buƙatar ya zamanto sun ba da amsa.
Na'am. Sosai. Sosan gaske.
Kenan 'yan Shi'a kan kansu ba cewa suke misali ba su ba su yarda da sahabbai ba. Akwai sahabban da 'yan Shi'a suka yarda da su, waɗanda ba su tashi akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza su ba a kai, wanda suka yi iltizami da umarnin Allah da manzo kuma ba su canza ba.
Na'am. Sosan gaske. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan 'yan Shi'a ba su da matsala da su. Amma sahabban da suka tashi akan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi kuma suka zalunci iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, suka canza, suka sa umarnin Allah da manzo, wannan bayan da za a yi zamanto kenan 'yan Shi'a sun yarda da su.
Sosan gaske. Alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi. Mhm. Mhm. Na'am.
Shi ma wanda yake da'awan shi ɗan sunna ne, in dai zai bi gaskiya da insafi, na'am, ba son rai ba ne ko ta'assubanci na mazhabanci, to shi ma ba zai bi wannan ba.
In dai sunnan ta gaske ce zai bi, na'am. Mhm, mhm. Na'am. Mhm.
Abin da hankali wanda yake abin nan kubutacce daga dukkan wani aibi yake yarda da shi kenan.
Na'am.
Saboda haka suna kawo wannan magana kan cewa misali akwai bambanci tsakanin aƙidan Shi'a da kuma Ahlul Bait, wanda muka nuna lallai ba haka nan ba ne.
Ba haka ba ne gaskiya, na'am.
Bugu da ƙari kan cewa aƙidan Shi'a shine aƙidan Ahlul Bait, shine aƙidan manzo, kuma shine aƙidan Alkur'ani.
Bait alaihi wasallam. Sallallahu. Na'am.
Babu wani bambanci, saboda daga mamba guda ne, maɓuɓɓuga guda ne, haske guda ne, kuma gaskiya ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan kuma shine tafarkin da yake amintacce, kuma shine tafarki na shari'a wanda zai kai mutum ya zuwa ga sa'ada na duniya da lahira.
Na'am. Na'am. Mhm.
Saboda haka wannan hanyar bai da duhu, kuma wannan hanyar bai da ɓata, wannan hanyar baya da wani shakku, hanya ne na gaskiya, hanya na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Mhm. Na'am. Alaihi wasallam.
To saboda haka ba hadisan da muke zuwa da su misali cikin littafan sunna, saboda su su gani misali abin da adda kwai cikin littafan su wanda suka inganta da shi daga babin ilzamu ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Su gani misali abin da kuke cewa waɗannan abin da suke gaya ba gaskiya ba ne, ashe akwai shi a littafanku, kuma ga abin da malamanku suka ce kan shi.
Na'am. Mhm.
Kenan aƙalla ku musu adalci wannan ɓangaren.
Tun da gashi a littafanku, na'am.
Na'am, tunda in aka kawo musu hadisi misali ɓangaren makaranta Ahlul Bait, ce mu ba san waɗannan littafan ba.
Mhm. Sosai.
Ba mu san uslubin isnadin su ba, ba mu san uslubin ilimin su ba na rijal, ba mu san uslubin su na ilimin diraya ba, ba mu san usul ɗin su ba.
Mhm. Mhm, mhm.
Saboda haka sabon abu ne gare mu, mu san littafan su ba a taƙaice, mu san malaman su ba.
Na'am.
To amma aƙalla sun san malaman su, kuma sun san littafan su, kuma sun san akan abin manahij ɗinsu da asalib ɗin da suka tai akan shi kan abin da ya shafi ilimin hadisi.
Sosan gaske. Mhm. Sosai. Mhm.
Saboda haka kan wannan asasin ake bijiro musu. To amma in abin a ce a koma ma makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da kuma masadar ɗinsu, to gaskiya akwai hadisai da yawa Birjik wanda suka zo a cikin littafai kuma wanda malamai suka yi bayani a kansu, wanda suke tabbatar da wannan hadisi.
Na'am. Na'am. Hadisu Sakalain ɗin.
Al misali, za mu iya mu ishara zuwa ga hadisi guda nan wurin, lokaci ya ba muna ya mu ƙara.
Na'am. Na'am.
Amma abinda saboda hadisi yana da ɗan tsawo, za mu karanta kawai inda kenan ya shahe bahasin namu.
Na'am.
Wannan hadisin ya zo a cikin Alkafi na Alkulaini.
Na'am. Na'am.
A cikin Usul Kafi ya zo a cikin mujalladi na biyu, shahi na 7, babi kuma na 64, babu ma nassa Allahu azza wa jalla wa rasuluhu alal a'immati alaihimus salam wahidan fawahidan.
Na'am. Na'am.
Watan babin da yake magana akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta da shi da manzon shi akan a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ɗaya bayan ɗaya.
Alaihimus. Na'am.
Wannan shine hadisi na farko cikin wannan babi, kuma lamban hadisi na 700 kenan da kuma 59.
Na'am.
Inda yake cewa Ali ibn Ibrahim an Muhammad ibn Isa an Yunus wa Ali ibn Muhammad an Sahl Ibn Ziyad an Abi Sa'id an Muhammad ibn Isa an Yunus an ibn Muskan an Abi Basir قال سألت أبا عبد الله عليه السلام عن قول الله عز وجل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am. Na'am.
Shi Abi Basir yana cewa ya tambaye Aba Abdullah alaihi salam, wato ya tambaye al-Imam Jafar, Imam Jafar as-Sadiq alaihi salam, ya tambaye shi game da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala inda Allah ta'ala yake cewa ati'u Allah ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Ya tambaye shi game da wannan aya din.
Minkum.
Watan kenan kaman kanwa ta sauka, musamman yana ishara ne ga ulil amr, tunda Allah subhanahu wa ta'ala sananne ne, sannan manzo ma haka nan.
Na'am. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
To ulul amr na aka samu saɓani wurin su wane ne masadiq ɗin ulul amr.
Su wane ulul amr? Na'am.
Faqal, sai Imam Sadiq alayhi salam yake cewa nazalat fi Ali ibn Abi Talib wal Hasan wal Husain alayhi salam.
Na'am.
Wannan ta sauka akan Imam Ali ibn Abi Talib, kan Imam Hassan, kan Imam Hussein. Wata nan wurin ba ƙayyadewa ba ne kan cewa nan kawai su ne ulul amr, kaman wanda musamman lokacin da wannan aya ya sauka su ne fi'ilan suke wurin misali.
Na'am. Na'am. Waɗannan kaman masadiq ne. Na'am.
Kenan sauran masadik ɗin a wannan lokacin ba su nan.
Sosai.
Saboda haka su ma da wasu dalilai za su shiga cikin wannan aya ɗin.
Na'am.
Faƙultu lahu inna nasa yaqulun fama lahu lam yusammi aliyan. Sai ce masa ai ce mutane suna cewa me yasa Alkur'ani bai ambaci sunan Imam Ali ba in haka ne, saboda warware matsala.
Na'am. Bai kama sunan Ali ba. Na'am.
Wa ahla baitihi alaihi salam, da ma iyalan gidan shi alaihi salam, fi kitabillahi azza wa jal, ya tambaye shi. Kaya kenan kamar wanda su suke son komi kenan su kamar irin sun ce misali mabiya na Ahlul Bait sun yi kama da Yahudu.
Sosai sun gane shi ƙarara. Na'am.
Alhali su irin uslubin su shi ya kama da ko tunda su ne suka ce lan nu'mina laka hatta, to suna son su ga komi, alhali wasu ayoyi ba ƙabil ba ne na a gani.
Shi ne kuma insafan haƙiƙanin gaskiya. Hatta nara Allah jahra. Ba su buƙatan sai an.
Na'am. To kuma abin da suke cewa kenan, to in Imam Ali imami ne da iyalan gidansa, ina ambaton su cikin Alkur'ani? Wannan tambayan da suke har lokacin A'imma alaihi salam suke tarihin wannan tambayan, yanzu ma ba su gushe ba suna misali a ce imamanci da irin wannan muhimmanci a ce kuma bai zo a cikin Alkur'ani ba, ko kuma bai ambaci sunayensu ba.
Na'am.
To wani ansa ne za a ba su? Faƙultu, sai yake cewa faqal qulu lahum inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi nazalat alaihi salah wa lam yusammi Allahu lahum thalathan wala arba'an hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi huwa allazi fassara zalika lahum.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kaga cewa ku gaya musu, ku ba su ansa wanda suke irin wannan tambayoyi kan cewa ai sallah kan kanta lokacin da ta sauka akan manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah bai ambaci adadin raka'o'inta ba.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Bai ce misali ku yi sallan magariba misali ba uku, bai ce misali ku yi sallan isha'i ba huɗu misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har sai shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ya bayyana mutane wannan.
Mhm.
Kenan waɗanda suke cewa suna mutalaba kan cewa to abin ya zo Alkur'ani, ina yake Alkur'ani?
Mhm.
Kamar suna son su kawar da dawarkin manzo sallallahu alaihi wa sallam, su ce su kawai Kur'ani.
Sallallahu alaihi wa alihi.
In haka ne kawai ya zama kenan mantaki irin na Umar.
Mhm. Sosai.
To ina maganan sunna? Ina maganan kan cewa ita sunna ita take bayyana shi Alkur'ani?
Sosan gaske.
Ko Allah ta'ala ne cewa litubayyana linnas ma nuzila ilayhim.
Linnasi ma nuzila ilaihim.
Shine dole manzon Allah zai bayani wasu ayoyi. To haka nan ma sha'anin imamanci.
Mhm. Na'am.
Kenan za mu ga wanga jawabi ne wanda yake naqdi.
Na'am.
Misali ka tambaye mutum misali raka'a uku ake sallan magariba, raka'a huɗu ake isha'i misali, azhar da la'asar huɗu huɗu ake, asuba biyu ake, ina yake a cikin Alkur'ani?
Na'am. Na'am. Na ka same su da wannan adadi. Na'am.
Dole zai koma ga sunna ya ce annabi ya gaya.
Ko wancan ma annabi ya faɗi.
To ka gani, saboda haka to ulul amr ma annabi ya gaya su wane ne ulul amr.
Na'am. Na'am. Mhm.
Kar ka tsaya ka ce kana jira sai sunan Imamu Ali ya zo da sauran Ahlul Bait sannan ka ce eh na yarda wannan sunan.
Ya bayyana. Na'am, kuma ko da Ali an ce zai ce dole sai ya zama Aliyu kuma Ibn Abi Talib.
Na, na'am.
Na'am.
To ka gani. To haka nan kuma yake cewa wa nazalat alaihi zaka wa lam yusammi lahum min kulli 40 dirhaman dirham hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi huwa allazi fassara zalika lahum.
Mhm. Mhm.
Wa nazala al-hajj falam yaqul lahum tufu usbu'an hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi huwa allazi fassara lahum zalika lahum.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm.
Saboda haka nan zakka misali, ɓangaren haji, ɓangaren tawafi, dun cewa so bakwai misali ake, dun bai zo ba, dun manzo ya bayani.
Mhm. Na'am. Mhm.
Nisabin zakka don annabi ya bayanin shi.
Na'am.
Ba ka samun shi misali a cikin Alkur'ani. Alkur'ani zai ce maka ka yi sallah, ka ba da zakka, ya haji, amma bai baka tafasil ba.
Na'am. Kawai haka ya faɗe su, ku tsai da sallah, ku ba da zakka.
Na'am. Wannan kenan yana nuna mana dole ana buƙatuwa zuwa ga wanda zai yi jagoranci akan Alkur'ani da kuma sunna.
Sosan gaske.
Kamar yadda manzo ya kasance kenan yana bayanin waɗannan. Bayan shi ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam haka suka kasance suna bayanin Alkur'ani da sunna, kuma suna ba da kariya gare su.
Alaihimussalam. Na'am. Mhm.
Duk wani wanda zai zo ya zo da wani ma'ana wanda yake ba shi ne ba, ko zo da wani bid'a, ko zo da wani ra'ayin shi wanda ya saba, su ce wannan ba addini ba ne, wannan ba.
Mhm.
Kuma sun sha fama da mutane haka.
Sosan gaske.
Inda mutane suna ƙiya wani lokaci mutum yana son ya ɓace bayan da za ka yi.
Ba da za ka yi.
Don bayan da za a mai kawai abin da ya zaɓa kenan zai tai a kan shi.
Mhm, mhm. Na'am.
Kamar rigima su kan Imam Ali ya sha bayani kan sallan tarawih, kuma sun ƙi yadda.
Na'am. Suka ce kawai sunan su ce ta fulan. Na'am.
To haka ne. Saboda haka kenan wanda yake jiran misali shi sai ya ga suna na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, to gaskiya usulubin shi yana da matsala.
Mhm. Sosai ya kuma aiki ne ya ɗauko wanda bai iya ƙare shi.
Na'am, wanda bai ƙare shi.
Sosai.
Kaman irin yanzu irin mantiƙin Wahabiyawa misali zai ce maka misali kuna zuwa maƙabarta kuna bautan kabari.
Na'am. Na'am.
Su yanzu kallon da suke yi don wannan maraƙid, wurare masu tsarki na a'imma alaihi salam na Ahlul Bait alaihi salam, suna ganin kamar wurare ne na bauta.
Mhm. Na'am.
Ana bautan wani Allah ba Allah. Wani ne ake ba da kisan shi ya zo kabarin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya aje alƙalami, ce ya Rasulullah, ya Rasulallah, khuzul qalam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Tofa.
Kai kawai shi kenan ba abin da ya faru. Ya ce mutane to kun gani da a ce yana da rai kuma yana jin ko to ai da ya karɓa.
Kaga wannan gayar rashin ladabi ma.
To shi kuma wanda ya fi shi ya zo ya ɗauka ya ce ya Allah khuzul qalam.
Ehem.
Sai kuma aka yi shiru ya ce to kaga kai irin wannan istidlalin da ka zo da shi, in dai haka za a to
Na'am. To kenan Allah shi ma dai shi ma babu shi.
Allah ma kenan ba shi.
Tunda inda akwai shi ya kamata ya karɓa.
Na'am. To kaga irin wannan tunani galiban shine suke shigowa da shi cikin addini, suna son komai su gan shi ƙarara, alhali wasu abubuwa dole ba haka ba ne.
Dole akwai abubuwan da Allah ya shirya su, na'am, sosai.
Suna buƙatan sharuɗa da matakai da kamin ya zamanto mutum ya. Amma kuma a'imma alaihimus salam bayanan da suke wadih wanda suna yi su yi lams ɗin su taɓa su su ji su fahimci cewa lallai wannan abin shine abin nan istidlali wanda ya inganta.
Na'am. To da yake malam ana ce mana lokaci ya halin shi ta insha.
Lokaci ya yi ko to gashi kuma ban ma kai daidai inda muke buƙata ba cikin hadisin don yana da tsawo. Insha Allah to za
Na'am, kenan zai zamanto tsakanin ɗan lokacin da muka samu sai a abin nan sai a kammala.
to in mun samu dama insha Allah, insha Allah ba damuwa.
To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akarmakalla, yanzu lokacin masu kallonmu ne, wanda in muka samu dama insha Allah sai mu dawo gare ku. To insha Allah akwai saƙonmu na farko daga wannan nomba daga Najeriya, ba suna, a ƙarshe 5052, yake cewa muna muku fatan alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara kariya. Kuna magana daga Sidi Nura daga Kudam kenan. To Sidi Nura, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karɓi addu'a, Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma saƙo daga wannan namban, ita ma ba suna, 6049 a ƙarshe, yake cewa da Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam. To insha Allahu malam ya ji saƙon gaisuwa kuma muna godiya sosai. To sai wannan saƙo, namba ne daga Nijar, a ƙarshen shi 9427, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, fatan kuna lafiya, ina godiya. To muna godiya sosai wannan malami, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Amin Hussaini kenan daga Ghana, ya ce sannu sannu da ƙoƙari. To malam, muna godiya sosai, Malam Husaini daga Ghana kenan. To Allah ya ba da ladan zumunci. To insha Allahu kenan akarmakalla, yanzu waɗannan su ne saƙonnin da suka shigo kenan. Hadisin da kuka fara karanta mana ba ku kammala ba, sai abin nan.
Insha Allah.
Na'am.
To masha Allah. Kenan zuwa inda muka yi bayanin hadisin ya nuna shi wannan Abi Basir yana tambayan Imam Sadiq Alaihi salam, wanda yake tambayan shi game da wannan aya ɗin ta ulul amr, su wane ne ulul amr?
Sadiq alaihi salam.
Saboda akwai wanda suke ganin cewa ai in an ce misali a'imma ne na Ahlul Bait alaihimus salam.
Afwan malam, muna tare da Hayatuddin misali. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Hayat, barka da war hakan.
Na malam, barka da ƙoƙari, ya ijtihadi?
Alhamdulillah malam, ya naku ƙoƙari?
To muna nan muna ta kallace naku ƙoƙarin, da fatan Allah ya kai lada aljanna.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Kuma ka ga yamban da shehi babban malami na Malam Haruna Abdulsalam.
Malam yana
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Amin malam, tare da ku.
Ilahi bijahi
Allah ya saka alheri.
Kuma da fatan Allah shi yawaita rayuwa kuma ya sanya albarka a cikin karance-karancen da ake yi.
Bijahi
Su ma waɗancan 'yan uwanmu ya sa su gane abin da ake faɗa su dawo domin mu samu naja'a ɗin gabaki ɗaya.
Gaskiya muna fatan haka.
Na Malam Mustapha, a zama lafiya, na gode.
Godiya muke Malam Hayatu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. To insha Allah malam, da yake akwai wani ma ana ce mana bisa layi.
Na'am, okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhakan.
Hadi TV ne?
Alwilaya TV kake magana da ita.
To Alwilaya ko? To insha Allah, to ni ne ke magana.
To sunan malamin?
Na sunana Hassan.
To Malam Hassan, muna jinka, bismillah.
To sunana Hassan.
To Malam Hassan, muna jinka, bismillah, muna jinka.
Insha Allah.
Yawa, ina gaida malam.
Malam yana ansa sosai.
Masha Allah. Alheri ya gaida ka. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, Hassan Gaski, jihar Kebbi.
Masha Allah.
To Malam Hassan, a ji mu ta waya sai a hidda sautin TV.
Hassan Gaski, jihar Kebbi.
To Malam Hassan, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, na ce Allah ya kwato mana jagora.
Amin ya Rab.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Amin ya Rab.
Insha Allah muna ganin malam yana ƙoƙari sosai.
To insha Allah muna godiya sosai, Allah ya karɓa mana.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Hassan, muna godiya sosai, Allah ya
Insha Allah.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
ba da. Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Amin, amin ya Rab. Insha Allah.
To.
To insha Allah, akramakallah.
Na'am.
To ana ce mana ma wani yana sa layi. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha Garba.
Barka malam, malam ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Kana magana da Rabi'u Musa Kano Rijiyar Lemo.
To insha Allah malam, bismillah, muna tare da kai.
Lallai kan Malam Mustapha kuna ta ba da ayyuka fa. Kuna ta sauke nauyin sallah. Allah ta saka muku da alheri.
To Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya.
Malami fatan alheri.
Ilahi amin.
Fatan dai wani lafiya.
Insha
Alhamdulillahi, alhamdulillah.
Gaskiya Malam Mustapha, wannan aiki kan ya rage musu, sun sani ba wai bai sani, wasu su sun sani, amma wasu su kan zahiri bai sani ba, kuma ba su bukatun su sani.
Na'am.
Gaskiya ba su bukatun su sani. Idan suna bukatun su sani, za ka ga suna yi mana izini su ke ce mu wai mun shi an abinci ko mun shi an imamiyya ne ko ka dai da yana dai da jin maganganun da suke gaya mana kawai da abin kawai da ya so Malam Mustapha.
Wallahi haka ne malam, muna fata Allah ta'ala ya sa su fahimta.
Ya sa ta ci lafiya.
Muna godiya malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah akramakallah, bismillah, kafin mu samu wani kira.
Insha Allah. To. To kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa shi wannan hadisin da Imam Sadiq alaihi salam yake bayani kan cewa wanda suke nema cewa sai sun ga sunan Imam Ali alaihi salam sannan su yarda, kan cewa to ai an ga al'amarin sallah adadin rak'o'i bai zo cikin Alkur'ani ba.
Alaihi salam, Alaihi salam, na'am. Adadi bai zo.
Manzo ya bayani nisabin zakka, hakanan adadin tawafi a aikin haji, shi ma duk manzo ya bayani sallallahu alaihi wa alihi. Kenan saboda haka wannan aya ɗin ma ya kamata ya zamanto kenan an jira bayanin shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wane ne ulul amr, kuma abin da ya kamata kenan. Sai ke cewa wa nazalat ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum wa nazalat fi aliyin wal Hasan wal Husain alaihimus salam. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله في علي عليه السلام من كنت مولاه فعلي مولاه.
Na'am.
A gani wanda ya nuna kenan wannan ayan ta sauka a kansu, kamar da muka ishara ba yana hasarƙin wa masadik ɗin wannan aya ɗin ba, bai itibar kan cewa wanda aya ta sauka a lokacinsu.
Bakin waɗannan. Na'am.
Sannan a hadisin Gadir shi ma manzo ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, wanda ya ƙara nuna kenan harkan jagoranci ne, ba kawai sha'anin soyayya ba ne. Kuma manzo yana bayanin masadik a nan wurin.
Na'am.
Wa qala alaihi salam, sannan kuma yake cewa usikum bi kitabillah wa ahli baiti, cewa ina muku wasici da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma iyalan gidana.
Na'am. Na'am.
Fa inni sa'altu Allah azza wa jalla alla yufarriqa bainahuma hatta yuridahuma alayya al-hawd.
Na'am.
Haga irin ibarorin da ya zo cikin ɓangaren hadisan da suka zo a masadar na ahli sunna.
Na ahli sunna sosai sosai.
Kan cewa lallai ni na tambayi Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa kada ya raba tsakaninsu har sai sun same ni a tafkina.
To afu ana ce mana muna tare da wani bismillah.
Akwai kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malamin wan shi ita katse, insha Allah da fatan zai sake kira. To insha Allah, bismillah malam, kafin mu samu.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce na roƙan ma Ahlul Bait alaihi salam, na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kan kada ya raba tsakaninsu da Alkur'ani.
Alaihi salam, na'am.
Fa a'tani zalik, kuma ya bani wannan, ya karɓa min. Wannan nuna kenan wannan ya ƙara tabbatar da cewa su Alkur'ani da Ahlul Bait alaihi salam ba su taɓa rabuwa ba.
Ba sa rabuwa, na'am.
Kenan kadiyan isma nan wurin zai kasance kenan ya bijiro kan cewa inda Alkur'ani yake masu ba wani wanda ya isa ya harrafa shi.
To su ma haka ne su.
Ahlul Bait alaihi salam su masumai ne, kuma ba su taɓa kauce ma Alkur'ani ba.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa waqal, kuma Imam Sadiq alaihi salam ya ce, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'allimuhum fahum a'lamu minkum.
Na'am. Na'am.
Kar ku nemi ku sanar da su al'amarin wannan addinin saboda su sun fi ku sani.
Na'am.
Wa qal, sannan ya ce innahum lan yukhrijukum min babi hudan wa lan yudkhilukum fi babi dalala.
Na'am.
Ba za su taɓa fitar da ku ba daga ƙoha na shari'a. Hakanan kuma ba su taɓa shigar da ku ba a cikin ƙoha na ɓata. Kaga kenan wannan ya nuna mana kenan ba ku buƙatan ku sanar da Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihimussalam, na'am.
Sun fi ku sani. Kenan abin da ya buƙaci al'umma sai zamanto kenan kawai ta saurara musu kuma ta bi su kuma ta nemi sani.
Sosan gaske.
Sannan al'amarin ga sha'ani ne na shari'a da ɓata. Kan cewa su shiryayyu ne kuma suna kan shari'a.
Na'am. Sosai. Kuma waɗanda ma suka bi su na'am.
Hanyar su hanya na shari'a. Duk wanda yake neman shari'a to ta hanyar su zai zamanto kenan ya samu shari'a.
Na'am.
Saboda su da ɓata sun yi hannun riga. Kenan in ma mutum ya ce misali shi sha'anin ɓata da shari'a yake da matsala kan shi, to in ilimi ne sun fi ka, in harkan shari'a ne da ɓata suna kan shari'a.
Na'am. Na'am.
Kenan dai manzo yana bayanin waɗannan hadisan saboda ya zamanto wani yankan hujja, ya zamanto ba wani uzuri wanda mutum zai iya gabatarwa na cewa misali ga abin da ya sa bai bi Ahlul Bait ba.
Na'am.
Kuma da ƙoƙarin bayyana cewa su ba kawai an ce a bi su ba ne saboda su iyalan gidan annabi ne.
Na'am.
Misali a ce kawai saboda suna da alaƙa.
Don suna da wani alaƙa da manzon Allah, na'am.
A'a, saboda suna ɗauke da ilimi, kuma sun fi kowa ilimi, suna ɗauke kuma da shari'a.
Da kuma shari'a. Na'am.
Kenan kan wannan asasan ne ya zama wajibi a bi su kuma ya zama wajibi a yi tamassuki da su.
To afwan, ana ce mana muna tare da wani bisa.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Usman, barka da warhaka.
Na gama tawala, ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya ibadodi, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya naku aikin mana?
A godiya ga Allah, alhamdulillah.
Wannan maudu'i gaskiya muna jin daɗin shi, Allah saka da alkhairi mana.
Ilahi ilahi bijahi Zahra.
Masha Allah, masha Allah.
Allah saka da gaishe man da malam.
Malam yana ansa sosai.
Masha Allah. Sai dai gaida kuma muna godiya.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da
Ilahi
Amin ya rab, insha Allah.
alkhairi.
ilahi amin.
A zuwan Alwilaya gaskiya makaranta ce babba.
Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Ilahi ilahi.
Ilahi amin, ilahi amin.
To Malam Usman daga Lafiya, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To aka makala ya zamanto sai kuma mun fara karatu sai kiran shi.
Na'am. Shine kenan annabi ya ce ya roƙan musu Allah subhanahu wa ta'ala kan kada ya raba tsakanin Ahlul Bait da Alkur'ani, kuma Allah ya karɓa.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ce ka a sanar da su sun fi kowa sani. Sannan kuma su ba su fitar da mutane daga shari'a ba, haka nan ba su shigar da su cikin ɓata ba.
Na'am.
Sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa falau sakata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi falam yubayyin man ahlu baitihi ladda'aha ahlu fulanin wa ahlu fulan.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Yace da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi shiru ne bai bayyana ba su wane ne iyalan gidan shi, to da iyalan wane ko kuma alayen wane da alayen wane da kowa zai iya makan shi da'awa ya ce shi ne Ahlul Bait.
Kowa zai ce shi ne. Na'am.
Kuma gaskiya shine abin da mutane kamata su fahimta kan cewa waɗanda suke cewa ba a san ko su wane ne Ahlul Bait, kawai da an ce Ahlul Bait ba a san su ba, ba a san adadin su ba, to zai kasance gaskiya an bar mutane cikin duhu, saboda kowa ma zai iya zuwa yadda ya ce shi ma Ahlul Bait ne, shi ake nuhi.
Na'am. Shi ma yana cikin ahlul sosai sosai.
To kaga saboda haka manzon Allah ya bayyana ya fayyace komai da komai. Sai ki cewa walakin Allah azza wa jalla anzalahu fi kitabihi tasdiqan li nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ce sai dai Allah ta'ala ya saukar a cikin littafin shi mai girma yana mai gaskata annabin shi sallallahu alaihi wa alihi, inda yake cewa innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Alaihi wa alihi. Na'am. Tathira, na'am.
Sai yake cewa fa kana Aliyun wal Hasan wal Husain wa Fatima alaihimus salam.
Na'am.
Sai kasance kenan a lokacin akwai Imam Ali, akwai Imam Hassan, akwai Imam Hussein, akwai Sayyida Zahra salamullahi alaihim.
Na'am. Alaihi na'am.
Fa adkhalahum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi tahta al-kisa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah ya shigar da su sallallahu alaihi wa alihi ƙarƙashin wannan mayahin fi baiti Ummi Salama, cikin gidan Ummu Salama.
Na'am. Afuwan malam, ana ce mana akwai wani misali.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
An yi haƙuri minti ɗaya zuwa biyu. Abin da zan sake kira dala akan ƙwararru sama da miliyan 20 muke da su a Najeriya nan, amma a ce a
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, ina jin malam zai sai ya sake kira Wan shi ya katse. Bismillah kuma.
Na'am. Kenan a cikin ɗakin Ummu Salama wannan abin ya faru. Manzon Allah ya sa mayafi ya lulluɓe su, wannan Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein da Sayyida Zahra. Sai ya ce: Allahumma inna li kulli nabiyyin ahlan. Ce Allah ta'ala, kowane annabi yana da ahali wa thaqalan. Wannan shine bahasin da ya kawo cewa hadisu sakalain ya zo a cikin masadar kanmu, wannan a cikin Usul Kafi, cikin wannan hadisin.
Sakalain, na'am.
Kenan ahlan wa thaqalan. Sai ce wa haula'i ahlu baiti, ci kowane annabi yana da iyalan gida kuma yana da mutanen da suke da tsada a gunshi, yana da zaɓaɓɓu. Ce to wa'annan kuma su ne iyalan gidana, haula'i ahlu baiti wa thaqali, wa'annan su ne iyalan gidana kuma wannan su ne wanda suke da tsada a gare ni. Faqalat Ummu Salama: alastu min ahlik? Ashe ban daga cikin iyalanka? Faqala: innaki ila khair. Ki al'amarinki yana nan zuwa ga alkhairi. Walakin ha'ula'i ahli wa thaqali. Ce sai dai waɗannan su ne iyalan gidana kuma su ne kuma masu tsada a gona. Kaya kenan ana maganan ahlu baitin nubuwa
Salamullahi alaihim.
Alaihi salam, ba ana maganan misali ba wanda misali suna dangantaka na aure da annabi wanda zai iya yankewa. To haka kenan wannan hadisin duk da yana da tsawo, amma zuwa nan wurin da muna son ya zamanto mun samu mun kai ga wannan ibara na thaqalain.
Cikin dai masadar na makarantar Ahlul Bait,
Na'am, cikin na Ahlul Bait alaihi salam, wanda ke nuna yanda hadisai suka umarni da a yi riko da su, a yi riko da Alkur'ani da kuma iyalan gidan annabi a cikin masadar na sunna. Hakanan kuma wannan hadisai suka umarni a yi riko da Alkur'ani da kuma iyalan gidan a cikin masadar kan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Wanda kuma za mu iya ganin kenan duk abubuwan da aka ambata, kamar misali mun ga hadisan da suka zo, ko hadisin na Sunanun Nisa'i ya ishara ɓangaren farko ya ambaci hadisu sakalain, a ƙarshen shi ya kawo hadisul Gadir, wanda za ga cewa kamar tare suke.
Sosan gaske.
Haka.
Yana nuna akwai alaƙa tsakanin hadisan.
Da tsakanin hadisan da kuma maganin cewa ba su taɓa rabuwa ba har sai sun same ni a tafkina. To kaga kenan duk cikin wanga hadisin kuma ya zo bugu da ƙari kan cewa manzon Allah shi yi addu'a kan cewa Allah ta'ala kada ya raba tsakanin Ahlul Bait da Alqur'ani, kuma Allah ya karɓa masa. To wannan duk yana nuna mana himmantuwan manzo sallallahu alaihi wa sallam da al'amarin makoman al'umma a bayan shi. Sabanin wanda suke ƙoƙarin kwatanta cewa ya bar mutane haka nan kara zube, kowa ya san abin da ya kamata ya yi, ya rage masa.
Kawai kara zube ya tafi.
Kaga bayan da zai Hankali bai karɓa wannan abin.
Wannan kuma ai hankali bai karɓa.
Kenan dun da waɗannan nasosin da annabi ya bayani, me yasa wani zai zo ya ce mana ba wani bayani game da abin da ya shahi imamanci da khalifanci a cikin sunna? Sai mu ce masa ko ma ya zamanto ya jahilci sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi, ko ma shi muta'assibi ne.
ko kuma dai ya zamanto ya rufe idon shi.
Na'am. Bai son ya yarda da abin da zai inganta wata makaranta, saboda shi baya cikin wannan makaranta din. Akan wannan asasin ce a kawai ba bayani. To amma akwai masu karatu, akwai kuma masu bincike, akwai masu hankali wanda ko ba su yi karatu ba, in sun ji abin da
Na'am, shine gaskiya za su karɓa.
Suna fahimta. Saboda haka wannan yana ƙara nuna mana kan cewa lallai binnan hadisu sakalain hadisi ne wanda yana da kima sosan gaske, kuma yana ɗauke da muhtawa sosan gaske, kuma abin da muke iya fahimta suna da yawa sosan gaske daga wannan hadisi. Kuma za mu iya ganin don shi ne abin da ya yi daidai da abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro a kan shi. Kuma yana gaskata aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kuma yana nuna mana akwai ittihadi tsakanin wannan aƙidun Ahlul Bait alaihi salam da kuma aƙidun su mabiya na Ahlul Bait alaihi salam. Babu wani bambanci tsakanin waɗannan al'amura guda biyu. Kenan su wanda suke ƙoƙarin yaɗa cewa asasan babu abin nan, babu ittihadi tsakanin fikra na Shi'a ko aƙida na Shi'a da kuma Ahlul Bait, kawai suna faɗin sauransu ne. In ba haka nan, duk wanda ya zo ya bincika aƙidunsu kuma ya bincika masadar kansu, zai ga cewa Dama daga ina ne suke karɓan wannan aƙidu?
Na'am, daga Ahlul Bait.
Na'am, dama daga Ahlul Bait alaihi wassalam. Kuma daga cikin masadir kansu, maganganun su wane ne suka zo dama? Ko Alkur'ani mai girma, ko maganan manzo, ko maganganu na Ahlul Bait alaihi wassalam.
To afwan malam, ana ce mana minti 1 ne yayi saura. Insha Allah, da fatan dai sati mai zuwa insha Allah.
To Insha Allah sai zamanto mun ci gaba da wannan ɓangaren masadir kan insha Allah.
Allah ta'ala ya bada lada.
Amin ya rab.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.